Gari ya waye.
Thomas kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan rana, wato Juma'a, to babbar rana kenan, inda muke fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirye-shiryen da muka kawo muku a daidai wannan lokaci tare da abokin aiki na M Sa'id.
Kano.
M Kano. Wai me yasa nake ce maka Sa'id ɗin nan?
Kano.
Sai dinga haɗa. Ka san akwai wani colleague ɗin mu a nan office, haka nake ce mishi M Sa'id nake ce mishi, sai dinga ɗan yin wannan mistake ɗin.
Eh. Eh. Ba komai, sai in ya karɓa ni ma duk zan karɓa. Duk ɗaya ne ai.
Kano ɗin ma duk ka haɗa ka karɓa.
Maja ce.
Sai na gajiya, ya gida, ya amarya kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah Naomi. To, ƙalau, har yanzu amarya ce?
A wani haƙuri ko to amarya ce mana, ko za ka ƙaro?
Annoba ba.
Baka isa ba, baka isa ba, ka ce kina ji ina tare da ke a gida, bai isa ba zai ƙara ba.
Ai ban ce zan ƙara, ban ce ba zan ƙara ba.
A okay, to shikenan, na ɗauka ka ce za ka ƙara.
Muna tsakiya.
Da muke maganan ƙari, Mustapha, ko wani abu da za ka ga kwana biyu ne yana ta trending akan social media.
Eh.
Wata yarinya yar shekara tun 16 ne ko 17, if I'm not mistaken, da ta yi poison ɗin ex ɗinta da kuma abokanan ex ɗin wai akan yayi dumping ɗinta.
Ƙwarai. Okay, yeah, ƙwarai. Da na ji labarin gaskiya Naomi, abin na kaɗu sosai sosai.
Gaskiya fa.
Abin ya ban mamaki kuma a taƙaice ma duk da dai shi wannan ex ɗin ya riga ya mutu, amma kwaɗayinsa shi ya kai shi.
Eh.
Kin san an ce wai ƙuda garin kwaɗayi yakan karkansa ko?
Ana aka rasa, yes. Eh mana.
To shi kwaɗayi ne ya kai sa kuma abin ya zo ya aka ce mutum ya mutu.
Ni ko ka san wani abu, ni ba wai ina backing yarinyar abin da ta yi ba. The truth here is that break, heartbreak. Na san ka taɓa facing heartbreak ai. Ka taɓa yi, don't pretend.
Eh to.
Heartbreak, ka gani, is very very painful. Ni tambayar da nake yi, me ya gaya mata har ya bar ta ta dafa abinci ya kawo har ya ci?
Ya gaskiya.
Wani sweetness, like I don't know.
Kin san at times, I'm sorry to say, mata kuna da wani haka misali wani kwarjini da kuke wa namiji, ko da namiji ya ce baya son ki, yayin da kika zo mai da haka romantic word da wasu abubuwa ka za ki ga ya ɗan kwantar da kanshi, zan kawo maka abinci ka ci ka.
Da wani sweet words haka, da wani tausayi ma haka. Ayya.
Ya ce, ah, ashe wacce har yanzu tana ƙaunata duk da dai babu soyayya.
Ayya. Allah sarki.
To ashe ita ta riga ta saka wannan guilty mind ɗin a abubuwanta, ta kawo mai abinci kuma ya ci. An ce wai ba ma shi kaɗai ya mutu ba.
Ba shi kaɗai ba, shi da abokanansa har da girlfriend da suke tare da shi a daidai wannan lokacin ma duk ya haɗa, duk ta haɗa ta kwashe.
To ke da kika yi hakan, idan kika haƙura ya rabu da ke, akwai fa samari ga su kamar jamfa a Jos ake cewa.
So dubu. I tell people, idan mutum ɗaya ya ƙi, we in this world fa, mutane nawa ne Allah ya ƙirƙira a duniya ne? Idan mutum ɗaya ya ce baya yin ka, sai ka je ka yi wannan abubuwa.
Dubu suna kuma kar wallahi wallahi Naomi, karki mamaki ma tana nan da masoyan da yawa suna santa.
Sosai, wanda suke son ta ɗin duk bata juya ta wannan ba.
Amma ta mai da hankalinta akan shi, kuma gashi ƙarshe ita bata aura ba, bata bari wata ta aura, bata bari an amfane shi ba, yanzu gashi ya mutu.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Gaba ɗaya gashi nan an zama wasted.
Ita kuma dole za a kai ta kotu, za a hukunta ta based on laifin da ta aikata.
Sosai. Sai ma ka gani take kuka tana dan Allah ya yafe mata, bata san abin zai kai haka ba, bata niyan kashe shi ba. I don't understand, like
So kin ga wannan abun gaskiya Naomi, mata da yawa musamman 'yan matanmu suna da makamancin irin wannan tunanin. Ki ga ba kya tare da saurayi amma kuma kina bibiyarsa don ki ga kin illatar da shi.
Wanda gaskiya bai kamata ba.
Su ma fa samarin suna yi.
A to ai da ka ba wa mata shawara, ni samarin zan ba shawara.
Eh, su ai.
Eh gaskiya. Ai idan baka yi mutum, just come out plain ka ce baka yi. Ka san akwai wasu mutane ba za su ce ba sa yi ba. Za su dinga cewa eh akwai wani karta za su dinga nuna maka eh suna dan hiding.
Za ki ga suna ɗan hiding wasu 'yan abubuwa.
Ka fito, na san it's not going to be easy, but ka fito irin ka nuna mata, like mu mata at times wani ka nuna mana by action ba ma gani until you say it. Babe, dan Allah ki yi haƙuri, ina ganin zaman ba ya riga ya zo ƙarshe, ba za mu iya ba, Allah ya haɗa ki. It's easy, just come out plain ka faɗa.
Kenan.
Like don't stop hiding it.
Amma za ki ga ana hiding abu, kana nuna do mazan wasu suna ƙoƙari ga suna nuna mace impliedly ni fa bana yi da makamantansu.
Ba ma ganin wannan nuna, ka fito ka gaya mana, in ya mana zafi ya mana zafi, let's just take it the way it is.
Eh, directly ya fi. Amma Naomi, mu kalli mazan da suke suma makamancin wannan halin. Za ki ga wani namijin fa ya rabu da mace amma za ki ga ya tura abokinsa wajenta. Kin taɓa jin wannan labarin?
Ka kawo wani magana shi ma yana faruwa.
Za ki ga ka rabu da mace ba kwa tare, ta zama ex ɗinka, amma za ka tura abokinka ya je wajenta. Maybe ya je ya benefiting wani abu tattare da ita, ko ya cuce ta kuɗaɗe, ko a anshe mata wayar da ka siya da sunan soyayya. Kind of ana yi sosai sosai.
Like relationship to some extent, it's a kind of dirty game.
So kin ga yana da kyau su waɗannan
Like just come out plain. In kana son ka zama right, just be right. Like ya fi sauƙi gaskiya.
ya fi komai sauƙi. Amma babu amfani makamancin irin wannan rayuwar a ringa rayuwa kamar rayuwar me ake cewa ne, rayuwar ba ta da amfani.
Bai kamata ba gaskiya. Bai kamata ba. Ba ta da amfani.
Kawai ina son ki, ina son ki, a'a bana son ki, ki yi haƙuri, Allah bai za mu zauna tare ba.
Shi ne kawai.
Kai ma haka, yayin da aka fahimci cewa ba ta son ka, ka ƙyale ta. Yayin da kika fahimci ko a gidan aure, ko a gidan aure Naomi, in dai zaman ba zai daɗi ba sai ki ga wata
Gaskiya. Tambayar ma da na ce to mutane suke yin Aure shekara shekaru suke divorcing fa. Ke da bai ba aure ki ba?
Ya fi.
At least
Amma a ringa deciding kawai bar na kashe wane ko kuma na illatar da shi ko na mai kama da haka, wannan duk bai dace ba.
Bai kamata ba. Gaskiya. Bai dace.
Kuma yana da kyau mu ringa lura sosai sosai akan abubuwan da muke yi. Nami na ga Muhammad yana gefe yana sauraron Masu kallo, bari mu je a gurguje a cikin jerin shirye-shiryenmu, muna tafe da fagen wasanni tare da Muhammad.
Gaskiya kan ya gurguje.
That's astonishing. Absolutely world class.
Masu kallo, barkamu da shigowa fagen wasanni inda aka saba kasancewa tare da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon kafan nahiyar Turai domin muhawara akan wasannin da aka riga aka tafka. Kuma yau muna tare da Muktar Haruna Aminu daga ɓangaren Liverpool da kuma Ibrahim London Boy daga ɓangaren Gunners, wato Arsenal. Kwanaki dai an yi karin bata a London inda aka tashi wasa 2-2. Kafin mu fara wannan shiri, Muktar dai ya ce wai ita wannan ƴar ƙaramar ƙungiya ce.
Kwarai kuwa.
Ƴar ƙaramar ƙungiya ce.
Ƴar ƙaramar ƙungiya. Ina da hujja ai.
Ka ji dai.
Me yasa nace ƴar ƙaramar ƙungiya? Chelsea ma ta taso daga baya, ta zo ta ci Champions League har biyu, amma Arsenal har yau. Rabon Arsenal da zuwa Champions League final tun 2006. Ba zan manta ba, a gidan kallo ana zaune ana kallo, yace wani ya ce, "Kai, bal ta lalace, wai Arsenal ce yau a final na Champions League." Har yau ina ganin wannan magana. To gashi tun 2006 din har yau ba su dawo.
Ai haka lalacewar taku ta
To ina so ba maganar lalacewa ba ce. To tun da ya fara da maganar champion, abu ne wanda za ka iya ganin duk akwai waɗanda idan suka ɗauki Champions League ɗin ma kaddara ce take zuwa su ɗauka.
To, iyawa ba?
Ba ma wai iyawa Abu ne da ake bugawa wanda yake zuwa a kuskure, a kaddara.
Kuskure?
Na farkon farawa, tsaya. Ni bai kamata ma a ce na taka kafa ta wajen da Liverpool ta taka ba. Babban dalili na shine ni ina da Premier guda 13.
Me yasa? Na'am.
Liverpool kuma da aka taho, Liverpool, abin baƙin ciki, abin takaici, a ce zan tattauna da Liverpool, shekara 30 ta yi bata ɗauki gasar Premier.
To alhamdulillah.
Tsaya in gama, ai in na sauka sai ka dan hau.
To.
Da ta shekara 30 bata ɗauka ba.
Gyara zan maka.
Tsaya, tsaya
Ai gyara zan
Bari ya sauka sai ka gyara.
mana.
To ya sauka.
Da shekara 30 bata ɗauka ba sai a shekara ta 2020, 2020, lokacin da aka kori dukkan al'umma na faɗin duniya, aka ɓoye al'umma a gida. Kowa da kowa aka ɓoye shi. Kowa aka sa mutane takunkumi a duk faɗin duniya a lokacin corona. Sannan Liverpool babu jama'a, babu masu zuwa kallo. Sannan aka ɗauki kyauta.
Surkulle kuka yi kenan.
To da Allah, a'a, a'a.
Sannan suka ɗauki kyautar Premier aka ba wa Liverpool saboda a musu huci haushi.
Ina tambayar kan ta zama Premier tana nationwide, me yasa bai ɗauka ba a lokacin? Eh mana Ko da abin da nake amma ka san ba za ba ni kai ba sa'ana ba ne a wajen idan aka ɗauko league yanzu, ko yanzu ka je Ingila ka shiga, ba wai Premier ba, tun daga nationwide ka ɗauko, Liverpool tana saman ka.
Kamar ina da ita, ina da ita. Ina da ita. Ta ina?
A ƙwarai kuwa.
To ai abin da nake nuna maka shine ai abin da yake tafiya.
To a wai akwai abin nan da ake cewa ai kafin ta zama Premier.
Eh, kafin ta zama
Kafin a fara kiranta da zama Premier.
ka ji
Premier.
Shine kuke da
To da ta zama Premier yanzu misali, yana da ita, ina da ita.
Da ta zama- Kana da nawa?
Misali ko nawa nake da shi? Champions League kana da guda ɗaya?
Ina da Europa.
Ba shi da ko ɗaya.
Ina da Europa.
Europa daban.
A, to
Ai Champions League aka ce.
Arsenal ba ta da Europa.
A'a.
A masu kallo, Arsenal ba ta da Europa, ba ta da Europa.
Gane.
Wani irin Europan?
Ta da Europa.
Europan nahiyar Turai ko na Afirka?
Kafin a canza lissafi.
A to kuma Au, kafin a canza
To kafin a canza
Wallahi Wallahi idan ka ni na wallahi na gani a idan ka kamar ka
lissafi, wani irin lissafi?
Inna lillahi.
Wani lissafi?
ka janye Europa nan.
Wai yanzu taron dangi za ku mun da kai da shi?
A'a, ni alƙalin wasa.
Ba zancen taron dangi. A'a, ai ka zo ne zaka lakace wa yayarka hanci.
Ta ina?
Liverpool ai uwa ce ma, ba ma yaya ba.
Amma yanzu da na tambaye ka, me isa?
Liverpool in ana magana Liverpool ai uwa ce.
Mukutar.
Yanzu ko a wasan da ya gabata aka yi 2-2, gidanka na zo na fika taka rawa.
Bari mu kalli alƙalma, ina zuwa.
To na.
To bari ya kalla alƙalma.
Ka yadda kalla?
A kalla.
Ka yadda kalla?
Na yadda.
Kuma ai alƙalanci.
Wasan da Alƙalanci gashi, masu kallo za ku iya gani akwai alƙalma nan.
A'a, juya, gani,
To.
Yawa, wasan da aka buga tsakanin Arsenal da Liverpool inda aka tashi 2-2, za mu kalli abin da ya shafi abin da ake cewa shot on target, irin kai harin nan mai zafi a gidan Arsenal ne. Arsenal ta yi kwararan shata-shatai, ko haka kuka ce ko in shot yawa guda uku, yayin da ita kuma Liverpool ba kuwa ta zo ta yi guda huɗu. Expected goals on target, Arsenal tana da 1.7, Liverpool tana da 1.8 da ɗigo 84.
To Huɗu.
Ɗigo 1.80 da Da huɗu.
1.84.
1.84.
Shots off target, irin mara amfani ɗin nan kenan.
Mara amfani.
Arsenal tana da guda huɗu, Liverpool tana da guda uku. Kun yi ƙoƙari sosai. Sai kuma big chances
Liverpool ba?
A mara amfani.
created.
Yawa to.
Big chances, ka ƙirƙiri dama.
Dama.
Da dama ta a zo a gani, kowa yana da biyu. Expected assist, ana sa ran zaka iya taimakawa a ci.
A taimakawa.
Arsenal ta yi ƙoƙari a wurin, tana da 1.21, Liverpool tana da 1 da huɗu. Kwaya huɗu. Kenan wancan an maka tazara a wurin.
Amma
Kwana.
A sai a nan fa aka zo.
Kwana.
To kwana.
Kwana. Arsenal ta yi ƙwaya ɗaya tilo.
Mun yi uku.
Liverpool ta yi guda biyu, a biyu ne.
Biyu ne.
Biyu ne.
To shikenan.
Bangaren cross ne na mamaki. Wato ka kawo abin nan, kai cross a shigo.
ka kawo
To mun ji wannan.
Eh, kuna da 11, ko in tsaya ne haka?
A kaka tsaya, kaka tsaya, je ka, je ka, je ka, a je ka, je ka, wani abu na A tsaya, wani abu.
Mukutar ɗaya. A'a, ni
Tunda ya janye.
A ban yadda ba. A faɗi wannan, a faɗi wannan.
Crossing 11.
Yawa, 11.
Ko 22.
22.
Waye ke da
Linki fa kenan.
Su suke da 20.
Mu Liverpool muna da 22.
Zaka ƙarasa.
Kuna da 11. Shi yasa ya ce a gudu.
Karanta mu raguwa daga
Su kuma suna da 20 da
Ka gane?
Biyu.
20.
A ƙarasa karantawa.
Ninka shi muka yi a gidansa.
Mukutar, minti ɗaya.
To.
Kuna da 22.
Kuna da 11.
Sha guda 22 mara amfani.
Me mara amfani?
A ka ƙarasa karanta
Ta me ya zama, a ta me ya zama mara amfani?
To an yi amfani da su ne?
Ci gaba. Ni ban yadda a tsaya haka ba, a ci gaba.
Wai a ci gaba da wannan?
Masu kallo su ji.
To su ji.
Ok, akwai free kick, kuna da 12, suna da 11.
A ci gaba. Na'am.
Ku Liverpool kenan ko?
11.
11.
An wuce
Sai kuma total passes ka bayar a dawo ma da shi.
Na'am. Yawwa.
Albishirinka.
Na'am.
Ok, ka ce goro.
Shi ma
Ni fa na yi da ƙaramin team.
300 har da 60 ka samu.
Na'am.
Ko ka sha ruwa, ka sha jinin jikinka ne?
Ba wani mu je zuwa.
Karanta mana.
A ƙara samu, ƙara samu.
Ƙarasa, masu kallo su ji.
Ai saboda na yi masa
Liverpool tana da 439. 300.
Ka san dalili?
Gani?
Eh.
Total defeat.
Ka san dalili? Ka san dalili? Wasan nan kamar mutum takwas da mutum 11 aka buga.
Me dalili?
Na farko, ba ni da Saliba. Kowa ya san bai ga Saliba a wasan nan ba. Kuma Saliba an san dan wasan baya na duniya ne, duk duniya ma dan wasan baya ne. To bari in gama. Na biyu, ba mu da Calafiori. Na uku, ba mu da Martin Odegaard. Kaga an zara mutum uku. Muna cikin yin wasa sai Gabriel ya fita, dan wasan baya ne. Sai Timber ya fita. Kaga yan wasa wajen guda bakwai na Arsenal babu.
To ni tun da haka ne autanin ya biyo, waye ce kai benci?
Ba wai Liverpool su kasa cin Arsenal. Wai Liverpool su kasa cin Arsenal.
Waye ce kai benci?
Golan
Kamar ya
Shi ne yake nuna ƙaramin team ne. In misali, ai inda ka da yanzu ni in wannan ake magana. Kaga ai Clement abin nan Kileha ne ya kama min raga. Ni na yadda.
Sunan golan naku kenan?
Eh.
Clement Kileha.
Kele.
Eh, to abin da Abin da nake magana, Komin Kileha.
Clement Kileha. Okay, Komin Kileha.
Komin Kileha.
To ai kaga ya ruɗe.
To abin da zaka ji, abin da nake magana yanzu, da a ce Alisson Becker ne a raga, ni wannan biyun ma duk ba za su ci ba.
Ya ruɗe. To ai baka san abu da ba.
Ni na faɗa.
Ai a
Kuma shi da yake wannan magana, ni da na rasa goalkeeper ma yake ciwo, sai shi ya zo ya kawo min yan wasa suna ciwo.
To yanzu a ce za a fara wasan.
In wannan magana zai zo
Yanzu a ce
Ka yarda ni a matsayin alƙalin wasa nake a wannan
gaba ɗaya.
To in ƙara in na faɗi wannan sai ka zama alƙalin na gaske sosai sosai. Yanzu a ce idan su ne babu ɗan wasa Virgil van Dijk, ina mai tabbatar maka sai mun ci su biyar ko shida.
Wannan Van Dijk akwai Konate.
Van Dijk.
Abin da nake so ya gane, abin da nake so ya gane, ba wai zancen abin nan ba. Bal in ya fake ne, abin da yasa na kawo magana goalkeeper, shi ya sani Alisson Becker ya san, ni na faɗa maka wannan balabalan biyu da aka ci shi Komin Kileha da wannan ne, da Alisson Becker ne ba za a ci shi wannan balabalan.
In ba shi illa Alisson Becker.
Ba shi.
Me illarsa?
To kaga illa Alisson Becker, ranar da muka yi wasan ƙarshe wanda aka tashi 3-2 da muka ci Liverpool shekarar da ta gabata.
Eh. Na'am.
Ƙwallon da Martinelli ya ci, Alisson Becker ne miƙa Martinelli saboda illarsa a ruɗe, kuma Martinelli ya zo ya ci wannan ƙwallon.
ruɗe? A ruɗe?
To waye jawo Kai, a wannan wasan ma ni ban yadda 2-2 aka tashi ba.
Ya kake magana a ruɗe? Okay,
Saboda me?
Saboda me?
saboda me?
Lokacin da ɗan wasa Kai Havertz ya je ya tashi last minute da muka zo aka samu dama, aka zo aka zura ƙwallon a cikin raga.
Bata shiga ba.
Tsaya, tsaya mana.
Bata shiga ba.
Saurare ni mana.
To.
Da aka zo aka zura ƙwallon a cikin raga, aka tafi wajen na'urar biyar ana nema a ga ina foul ɗin yake, aka nemi foul ɗin aka rasa.
Ku dawo ku dawo biyar kai da ni alƙalin wasa ne ko?
Ai, na aka nema aka rasa.
Na yadda.
To ba na hannunka.
Shi ko ni kai.
Eh, hai kai zaka fara ba, kai zaka fara ba.
To, kai ma.
Salamu alaikum.
Malam Muktar.
Na yi da ƙaramin team.
Eh,
Na yi da ƙaramin team.
Ah, wallahi.
Na yi da ƙaramin team.
Na yi da mai Premier mai Premier Kana da Premier Kana da Premier uku, ina da
Na yi da ƙaramin team wanda ba shi da Champions League ko ɗaya. Ba shi da Champions League ko ɗaya. To Nationwide, ina da Nationwide da Premier, ba shi da Champions League ko ɗaya.
Ni ma ina da Nationwide.
Yau wato shine.
Masu
Amma na
Premier
kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
bi ka idan aka
Ƙarfi ya zo ɗaya kamar yadda alƙalma dai suka nuna, duk da dai an ɗan rinjaya ja da ja, wani jan ya fi wani ja, wani na da ratsin fari, wani ma na da ɗan ɗishin fari, amma dai wasa an tashi 2-2 kamar yadda ya kasance a wancan lokacin. Idan Arsenal ta leƙa gidan Liverpool, za mu sake ɗauko muku wayannan mutane biyu idan da hali domin tattaunawa tare da su akan yadda wasa na gaba ya kasance. Yanzu da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
To an gaishe ka mu da kuma bakinka a daidai wannan lokacin. Mun ga dai fafata wanda ake ta yi dai Arsenal da Liverpool. Kai dan wani club ne wani?
A ni dan Tsakiya ne.
A ka faɗa wa tsakiya, ban gane ba.
Naomi, ni dan Arsenal ne a yanzu.
Ni fa ka da ka san da ni 'yan Chelsea ce. Sai 'yan Liverpool suka ai Madrid suka siye ni.
A okay, yanzu ke 'yan Madrid ce kenan.
Eh, mana na koma.
Ni dan Arsenal ne. Kin san me yasa zaɓa Arsenal?
Eh.
Saboda mutane su ringa haƙuri. An ce 'yan Arsenal haƙuri ne da su.
Allah sarki.
To wannan yarinya kin ga ta yi haƙuri.
Sa ƙwallo ko?
Wannan yarinya kin ga ta yi haƙuri. Da ba ta aikata abin da ta aikata.
Wataƙila ba 'yar Arsenal bace.
Ba 'yar Arsenal bace ba.
Eh.
Maybe 'yan Madrid ce ko?
A no, ba ai mu muna da haƙuri. Gidan madara ai muna da haƙuri sosai.
Okay, kuna da To 'yar Barca ce.
To masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Yau kuma wani labarin Zainabu ke ɗauke da shi, ku biyo mu.
A daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan shine taken jaruma wacce ta kasance kaɗan daga cikin jarumai mata da har yanzu ana damawa da su a masana'antar Bollywood. Kuma har ila yau jarumar ta daban ce idan ana maganar taka rawa a fina-finai. Wannan ba kowa ba ce illa jaruma Rani Mukherjee, wato Kajol. Ta kasance daga cikin jaruman da suka yi fice a duniya. An haife ta 5 ga watan Agustan 1974. Ita dai wannan jaruma ɗiya ce ga jarumi Tanuja Samart da Shomu Mukherjee. Kajol ta yi karatu a makarantar kwana ta St. Joseph Convent da ke Panchgani. Tana 'yar shekaru 16 ta fara fim, inda ta fito a fim ɗin Bekhudi na Rahul Rawal. Da farko ta yi niyyar ci gaba da karatunta bayan kammala shirin fim ɗin, to amma daga baya hakan bai samu ba, sai ta mayar da hankalinta akan fitowa a fina-finai. Bayan ta bar makaranta ne ta yi fim ɗin Baazigar a 1993 da Yeh Dillagi a 1994, kuma waɗannan fina-finan sun samu karɓuwa a gun 'yan kallo matuƙa. Fitowanta a fina-finan soyayya kamar su Dilwale Dulhania Le Jayenge a 1995 da Kuch Kuch Hota Hai, wanda su ma ta taka rawar gani matuƙa, sai dai ba a fannin soyayya ba. Ta samu lambobin yabo da dama kamar su Filmfare Awards har sau shida. A cikin 2011, gwamnatin India ta karrama ta da Padma Shri. Baya ga wasannin kwaikwayo a fina-finai, Kajol ta kasance mai fafutukar kwato haƙƙin al'umma, musamman mata da yara. Kajol tana auren jarumi Ajay Devgan, wanda a zahiri halayyarsu ta sha bamban. Kajol mace ce mai fara'a da faran-faran gazolaya, shi kuma Ajay ba shi da fara'a ko kaɗan. Sun fara fim ne tare a 1995, inda suka fito a fim ɗin Hulchul, daga nan ne dai suka fara shakuwa. Saboda Kajol ta gane halayyarsa, ta sanya da take tafiyar da shi, har ma takan sa shi dariya a wasu lokutan. A shekarar 1999 suka yi aure bayan sun shafe shekaru 4 suna soyayya. Har yanzu suna tare ba tare da wata matsala ba, kuma sun haifi 'ya'ya biyu, Nisa Devgan da Yug Devgan. Fina-finan da suka fito tare sun haɗar da Ishq, Dil Kya Kare da kuma Pyar To Hona Hi Tha. Mutane da dama sun yi zaton za ta auri jarumi Shah Rukh Khan. Wa a game da wannan jarumar shine har yau ana damawa da ita a masana'antar Bollywood, inda a shekarar 2024 ta fito a fim ɗin Do Patti. To masu kallon mu, ya kuke ganin rawar da Kajol take takawa a fina-finan Bollywood? Shin ana damawa da matan masana'antar Kannywood kamar yadda ake damawa da masana'antar Bollywood ko da ko shekarunsu sun ja? Menene raku ra'ayin? Sai ku turo mana saƙonninku a kafafen sada zumunta. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na fagen nishaɗi. Naomi Kajol jaruma ce wadda ta daɗe a wannan masana'antar Bollywood.
Kajol. Ta daɗe fa tana fim ɗin nan, Eh.
Gaskiya ta daɗe.
Kuma gaskiya Mustapha, ka san wani abu da yake burge ni, sorry I didn't cut you short, duk da dai tsufata, duk da daɗewanta a cikin fim in ka ganta a fim zaka so ka kalla, like people resonate.
Abin da nake so na faɗa ma kika ai ba ta tsufa ne.
Ba ta tsufa.
Bai ni ce.
Oh, kamar ka gane, kamar nan waje idan ka dan kwana biyu baka ko aure fa kai nan, aure ko aure kai nan shekara 2 uku kana sai a ce ai gaba ɗaya ka canza.
Sai ga mutum ya canza. Amma za ki ga yanzu haka suna da 'ya budurwa, suna da 'ya'yansu duk sun girma, ita da kanta mijin nata, amma za ki ga still tana abubuwa sosai.
Sosai.
Stardom ɗinta har yanzu bata dasa shi ba.
Gaskiya dai.
Kuma ni wani abu da yake burge ni da ita har gobe, sun yi maintaining friendship ɗinta da ita da Shah Rukh Khan.
wannan Shah Rukh Khan.
Kin san ina ni fans ɗinsu ne fa.
Gaskiya ya kamata ko za ka je wajen su ne wata rana.
Wata rana kika ce. Amma yanzu ba su ba ne a kan lissafin mu. So kin ga irin wannan yana
Wato Mustapha, yanzu idan muka dawo gida, gaskiya kamata a ce wai tsofaffin jarumai su ma gaskiya kamata a dinga yi da su. Ba zan manta ba, ko wani tsohon jarumi da ya zo har yana sai da kunun aya.
Like ka gane, ana cewa ba za a iya saka shi. Why? He has the talent.
Kin ga yanzu kuma ya dawo ana saka shi a fina kuma yana abin da ya kamata.
Ka gane?
Kin ga har gobe jingine su da ake a gefe shi ne yake sa
Shi ne abin da ake so. Ai talent ne da su, ba daga jikinsu ba ne ba, talent din akai yake.
Gaskiya.
Allah ya sa dai mu dace.
Wannan dai ƙalubale ne ma 'yan sana'an Kannywood da ke Najeriya. Masu kallo, bari mu gangara a cikin jerin shirye-shiryenmu Dandalin Taurari tare da Tiwa Ishaba.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku Tiwa Shaba daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke zuwa cikin duniyar nishaɗi, ko kuma in ce masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun taurari wanda suka yi shura wurin aikin jarida, fina-finan Hausa, waƙoƙi da harkar ruwa da tsaki a cikin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi baƙuncin mace mai kamar maza, kallabi tsakanin rauna. Kai da in cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar mana da manajan darakto gidan talabijin na Abubakar Rimi Talabijin, ma'ana ARTV, Hajiya Hauwa Isa Ibrahim. Ranke daɗe. Dandalin Taurari na muke barka da zuwa.
Sannu Tiwa Shaba.
Sannu da zuwa.
Sannu da ƙoƙari.
Yau cikin taurarin nawa na daban ne.
To.
Kuma sai a yau ne na samu wanda kujerar ta yi daidai da wanda zai zauna a kai. Dama kujerar sai tauraro ne ke zama. Congratulations ma.
Thank you.
Da farko, a taƙaice cikin daƙiƙa 30, ki ba mu takaitaccen tarihin rayuwa musamman wace ce Hajiya Hauwa Isa Ibrahim.
To, salamu alaikum masu kallon mu. A dai yi haƙuri da ni, ina ɗan mura.
Kamar ana mura, na ji alama gaskiya ne.
Murya ta ɗan dashi. Ni sunana Hauwa Isa Ibrahim. An haife ni a shekarar 1990 da 80. 1980 kenan.
Eh, da 80.
Da 80.
Na'am.
Eh. Sannan kuma na yi primary school ɗina a Ƙofar Kabuga. Sannan na yi secondary school Garko Girls Science College. Daga nan kuma sannan na yi FCE. Bayan nan kuma na je na sake yin diploma a languages. Yanzu kuma ina kan karatuna na digiri.
Masha Allah, muna miki barka da zuwa.
Ina godiya.
Mama, cikin a baya-bayan nan kin samu riƙo na ƙwarya na gidan talabijin na ARTV. Kuma bayan ganin ƙoƙarin ki da shi His Excellency yayi, gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, aka tabbatar miki da wannan mukami. Yaya kika ji?
To alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya da ya sa har mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, lokacin da ya ga cewa ya kamata ya bani mataimakiya na shugabar gidan talabijin na Abubakar Rimi, wato ARTV. Bayan nan ina nan kuma da wani abu ya gifta wanda aka bani shugabancin riƙon ƙwarya na gidan. To a cikin wannan riƙon ƙwarya da aka bani na shugabancin gidan, cikin yardar Ubangiji Allah ya shigo cikin lamarin bisa da kuma sahalewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan da haɗin gwiwa ta ma'aikata muka haɗu, tunda duk abin da za ka yi sai kana da kayan aiki. Injiniya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba mu kayayyakin aikin da suka dace a ba mu a gidan, sannan muka haɗu muka ga ya za a yi a gyara. To an samu ci gaba sosai a wannan shugabanci na riƙon ƙwarya da aka bani, wanda cikin yardar Ubangiji a cikin wata ɗaya komai ya canza na gidan.
Gaskiya ne.
Tunda an gyara daidai da hoton da yake kan screen, an gyara rashin sauti da ba a jin mu. Bayan nan muka sake shirye-shiryen tsare-tsare na programs ɗinmu, shirye-shiryen da muke aiwatarwa kenan. Sannan ɓangaren injiniyarin nan ma an samu dama na siyo kayayyakin aiki. da Aka yi garan bawul gaba ɗaya gaskiya, don ba department ɗin da ba a taɓa ba.
Aka yi garan bawul kenan. Gaskiya ne.
Kowane sashi an taɓa. Sashin labarai da al'amuran yau da kullum, nan ma an samu musu da kayayyakin aiki. Sannan ɓangaren shirye-shirye, injiniyarin ne, ko ina dai sai ya zama na cikin lokaci ƙanƙani sai aka samu ci gaba a wannan gidan talabijin.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya abin alfahari ne a gona sosai, wanda ba dan Allah ya sa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga cewa an samu ci gaba kuma ya ga za a iya riƙewa, shine dalilin da ya sa har ya sake tabbatar min da wannan kujerar.
Gaskiya ne.
Saboda yana ganin cewa in yi haka za a samu ci gaba yanda ba a zato a gidan talabijin na ARTV.
Kusan idan muka duba dukkanin shugabannin wannan gida na ARTV, kamar yadda aka baki kuɗi a wannan lokacin domin ki gyare-gyare, haka gwamnati take tafiya da sauran shugabannin kuma take ba su kuɗaɗen da ya kamata a yi abin da aka yi. Me yasa na ke zama daban har kuma aka ga cancantan a tabbatar miki da wannan aiki?
To gaskiya ni dai dama ARTV ita ce a gabana.
Na.
Saboda kullum ina jin baƙin ciki da ɓacin rai in ga cewa gaba ɗaya yau a ce gidan talabijin da muke da shi ƙwaya ɗaya tilo, wanda shine abin tunƙahonmu, shine abin taƙamanmu mu al'ummar jihar Kano, amma a ce ya gagare mu a ce gyara da wasu abubuwa. To ko yaya aka ce ga abin da za ka yi, wanda a baya ma duk an samu abin da ya fi haka akan yadda ake ma sakin kuɗaɗe waye da sauransu. To amma kuma gashi cikin yardar Ubangiji abin da aka zo aka ba mu, wanda muka duba cewa kaza da kaza gashi abubuwan da muke buƙata a take a nan a lokaci ɗaya. Mai girma gwamna ya dubi kokenmu ya yi. Mun ɗora zuciyarmu kawai akan ya za mu gyara ta ne kawai. Ba wai kowa ya yarda gyaran za a yi.
Kowa ya yarda gyaran za a yi. Na'am.
Kuma alhamdulillahi daga ni har daraktocina da sauran ma'aikata an ba da gudunmawa.
An ba da gudunmawa.
Abin da yake gabansu, yaya za a yi ARTV ta ci gaba.
Gaskiya ne wannan.
To sai muka haɗu muka ga cewa za a gyara. Saboda haka abin da aka bayar babu tunanin wai irin me za a ɗan samu wani idea kaza a samu a samu canji a wane ne, a'a, mu zauna mu gyara abin da muke buƙatan mu gani ya zama nagari, wato gidan talabijin ɗin.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin da ya sa kaga cewa lokaci ɗaya kuma cikin yardar Ubangiji sai komai yakan kama, saboda ba a sa son zuciya a ciki ba.
Gaskiya ne.
Kawai aikin ake so a yi kuma an yi, an kuma samu nasara a kai.
Alhamdulillah, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci kuma mu baki ki ɗan sha ruwa.
Kila in kuma ɗan shan ti kafin in dawo ko murya ta samu ta ɗan fito.
Eh, yauwa, Gaskiya ne wannan. Masu kallon mu, shirin da Dandalin Taurari kuke kallo, inda a wannan lokaci muke tattaunawa da shugaban gidan talabijin na ARTV, Hajiya Hauwa Isa Ibrahim. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a wannan lokaci, inda muke tattaunawa da Hajiya Hauwa Isa Ibrahim, shugaban gidan talabijin na Abubakar Rimi Talabijin, ma'ana ARTV.
Ba ka cewa fa shugabar.
Shugabar.
Eh, ba shugaban ba, shugabar.
Shugabar mace ce ma, eh, gaskiya ne, shugabar gidan talabijin na Abubakar Rimi Talabijin.
Yauwa.
Ah, ni ban san me sirrin ba. Kusan a nan ofis ɗin namu mace ita take jagorancin wani al'amari, kuma akwai jajircewa, kuma akwai samar da abin da ya kamata. Kuma wurare da yawa ina ganin in mata suna jagorancin wuri, sai ka ga abubuwa na tafiya yadda ya kamata. Wanne sirri mata suke da shi ne na aiwatar da aikace-aikace daidai yadda ya kamata?
To TY Shaba, ai kar ka manta, mata iyayen giji.
Na'am.
Tarbiyyar mazan ma a hannun mata take.
Eh, gaskiya ne.
Ballantana a tafi ga shugabanci. Dama ita mace tunda ta taso, yanzu idan a gidanka ka haɗa yara maza da mata, a ce akwai samari 'yan shekara 18, 17, 16, sai kuma aka samu ƙarama irin 'yar shekara 7 zuwa 8 haka. Sai ka ga a cikinsu irin tana jin cewa ni fa shugaba ce.
Gaskiya ne.
Irin ni fa mace ce. Kaga ɗan ɗauko wancan, gyara wannan, gyara wancan. Za ka ga namiji al'adarsa kawai in yayi abubuwan shi, in wanka yayi ko yayi ficewa shi yayi waye da sauransu. Amma mace za ka ganta ɗan share nan, kula da wannan. Idan ma a ce uwa tana da ɗan ƙaramin yaro, sai ka ga wannan 'yar yarinya ƙarama, maimakon fa ga samari manya, Sai ka ga amma ƴar ƙaramin nan ita take kula da yaran.
Gaskiya ne.
To mace tun tana ƙarama dama a cikin gida ita ta saba shugabanci da jagoranci.
Gaskiya ne.
Kuma haka a cikin gida ka ga dai yanda mace take. Ta kula da miji, ta kula da yara, ta kula da masu gadi, kowa duk wanda yake cikin gida. Za ka ga ita kaɗai jallaranta, ita kaɗai tal tana kula da su.
So da hakan aka bata ma'aikata ma yadda take yi a gidan nan
To da zarar an ce yauwa zo ki riƙe, dama ta saba.
haka za ta bi daki daki.
Sai ta dinga bi daki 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 a hankali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tana tafiya. To sai ka gani shugabancin mata wani lokacin, ban ce wa maza ba su iya shugabanci ba, suna yi.
Eh.
Maza dama kuma ai a musulunce ma kaga a saman mata suke.
Eh, sosai kuwa.
To amma duk abin da ka sa tabbas in ka ba mace shugabanci da wuya ka ga ya lalace.
Akwai batun kamar in ana so abubuwa su inganta a samu yadda ake so a kowace irin ma'aikata. Yana da kyau a ce waɗannan ma'aikata na hukuma ana shirya musu kamar seminars ko workshop ko symposium ko wata haɗakar aiki da shi gidan wannan talabijin da wasu gidajen talabijin waɗanda za a samu musanyar ra'ayi domin ci gaban harkar media da kuma jihar Kano ɗin da muke kallo. Wani tunani kike da shi wurin haɗa haɗakar aiki da wasu gidajen TV da kuma samar da fage na seminar ko workshop da ma'aikatanki? Wani shiri kike da shi akan wannan?
Gaskiya akwai shirye-shirye da tsare-tsare da dama akan wannan. Saboda ai zama waje ɗaya bayan da za a iya sa ka fahimci a aikinka menene kuskure, sannan kuma menene daidai, sannan kuma wane ci gaba za ka samu. Amma yau idan aka ce ana haɗaka kamar yadda ka faɗa na
Musanyar ra'ayi.
musanyar ra'ayi da ake yi, to za ka ga wannan kowa zai fito da irin basirar shi. To da wannan za ka ga a'a, ashe idan ne kaza zan samu ci gaba a waje, in ne kaza za a samu kaza a station ɗin mun aka yi kaza, waye waye duk da sauransu. In Allah ya yarda kamar yadda yanzu a nan ARTV akwai aiki da ake na consultancy.
Yauwa.
Wanda kuma ana gama wannan za a zo kan training na ma'aikata. Bayan nan kuma akwai shirye-shirye da muka shirya na workshop.
Na'am.
Insha Allahu da za a yi a nan jihar Kano da ma Najeriya har ma da wasu ƙasashen.
Gaskiya ne.
Bi iznillahi ta'ala.
Za a fita kenan.
Dan mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a shirye yake da ya ga cewa kowace ma'aikata a jihar Kano, ba ma ARTV ba, ta samu ci gaba yadda ba a zato. Sannan kuma ARTV ita ce talabijin wanda muke yaɗa shirye-shiryenmu na gwamnati, wanda duk wani abin alkhairi da aka yi da kuma abubuwan da muke so a gyara a gwamnati ta nan muke fito da su. Shi ma a shirye yake da ya ba da gudunmawa 100%, wanda a yanzu ma yana bayarwa. Sannan akwai ci gaba da dama wanda shi da kanshi ke fatan cewa a ga cewa an samu.
Gaskiya ne.
Insha
Na ce kamar yadda ga baki ga hanci, ga ARTV ga Arewa 24, kamar uwa ɗaya ce uba ɗaya, kusan a wuri guda ake, kuma ga alaƙar wasu abubuwa na aiki da ake yi a tsakani.
Ga Arewa 24. Insha Allah.
Waɗanne irin abubuwa kike gani za ki samar tsakanin gidan talabijin na ARTV da kuma gidan talabijin na Arewa 24 domin ci gaban harshen Hausa, al'ummar Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan da sauran ƙasashen Afirka da kuma jihar Kano? Wanda tunani kike da shi tsakanin haɗa alaƙar aiki da gidan talabijin na ARTV da kuma Arewa 24?
To ai mu ARTV da Arewa 24 mun riga mun kulla alaƙan ma kafin ma a zo ta kan ya za sai dai inganta ta.
Gaskiya ne. Sai dai inganta ta kenan. Gaskiya ne.
Tunda muna zaune tare mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Kuma bayan nan mu abin alfaharinmu ne a jihar Kano a ce yau ga wani waje wanda 'ya'yanmu da 'yan uwanmu su suke cin abinci a wajen.
Gaskiya ne.
Sannan kuma bayan nan akwai wasu abubuwa na faɗakarwa da ilmantarwa wanda ake fito da shi wanda za a gani a kalla ka gani saboda gyara na rayuwa. In Allah ya yarda za mu zauna mu yi shawarwari mu ga abin da ya kamata mu yi domin saboda fito da harshen Hausa, wanda duk abin da ake za ka gani ai da harshen Hausa ake yi. Sannan mu kuma dama jihar Kano yaren da muka fi ji kenan shine Hausa.
Gaskiya ne.
Da shi ake isan mana da saƙo mu ji. In Allah ya yarda akwai tsare-tsare da shirye-shirye da za a yi a kai.
Duba da cewar gidan talabijin ɗinki na ARTV ya daɗe tun marigayi Alhaji Abubakar Rimi da ya ƙirƙire shi a matsayinsa na CTV. Ya yi ido biyu da gwamnatoci da dama, kuma an zuba kuɗaɗe a cikin harkokin gudanar da shi. Duk da haka idan ka kalle shi za ka ga cewar still Akwai wasu matsaloli da kuke fama da su. Wani irin kira za ki wa mai girma gwamnan jihar Kano domin kawo miki ɗauki, domin ARTV ya haɗa kafaɗa da kowane gidan TV da ke duniya da Najeriya baki ɗaya?
Gaskiya gidan talabijin na Abubakar Rimi gida ne wanda akalla yanzu kaga ya kusa shekara 40.
Haka.
Wanda kuma tun aka ƙirƙire shi ya samu gwamnoni, wanda duk gwamnan da ya zo akwai gudunmawar da yake bayarwa don ganin dai an inganta gidan. To amma tun da aka taho, aka taho, aka taho, ba a samu gwamnan da ya hoɓɓasa a gidan ya sa kuɗi sosai a gidan, sai da aka zo kan jagora Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ne ya samar da manya-manyan motoci na OB van ɗin nan da ake live.
Na'am.
Sannan kuma bayan nan ya samar da kayayyakin aiki wanda a yanzu haka kamar da OB van ɗin da wasu kayayyaki da yawa na ARTV, lokacin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya siye su.
Na'am.
Shi ne gwamnan wanda ya saki kuɗi ba ƙarami ba a cikin gidan talabijin ɗin nan. To bayan shi kuma dama ka san shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, rainon shi ne.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
To da ya zo yanzu shi kuma sai ce shi komai ma na ARTV sabo yake so a canza.
Gaskiya ne.
Daidai da socket na zamani yake so a sami, kujeru na zamani yake so a sa. To saboda haka a yanzu haka an fara gyaran ARTV tun daga sama aka faro, za kuma a zo ƙasa.
Gaskiya ne.
Kafin ma'aikatar ya ce daidai da wani fenti, daidai da wani labule, daidai furnitures, duk abin da ka sani sabo za a zuba a ARTV. Banda ƙoƙarin da ya fara yi yanzu a farko da ya sai kayan aiki, wanda har sabon transformer ka gani an kawo mana gidan nan.
Gaskiya ne.
Da ta yi bindiga ta mu ta lalace, aka kama mana ita sabuwa dal aka ajiye mana ita. Kuma duk wasu abubuwan da ya kamata a yi an yi. To yanzu ARTV ma gaba ɗaya ya ce sabuwa dal yake so ta koma.
Gaskiya ne. Lokaci ya riga ya harare mu. Lokacin nawa ɗan ƙalilan ne, kuma gane da tarin tambayoyi da na so in tambaya nan da shekara 5 nan gaba ya muke tsammani mu kalli ARTV?
Na ga sun yi yawa. Ai ba ma shekara 5 ba.
Eh.
Ai in ka ce shekara 5 ka kai da nisa. Ai mu so muke yi nan da next year insha Allahu. Shekara mai zuwa za ka ga yadda ARTV za ta koma bi iznillahi ta'ala.
To wannan albishir ne kike wa al'ummar jihar Kano kenan.
Insha Allahu.
To al'ummar jihar Kano duk kuna ji.
Ai a yanzu na faɗa maka ana kan gyaran aiki. Idan ka je yanzu saman ARTV ka ga yanda ya koma, sai ka yi mamaki.
Na je na gani.
Ka ma gani da idonka.
Ni ganau ne ai.
To kuma sannan ka gangaro zuwa ƙasa ka ga yanda za ta koma. Nan da shekara mai zuwa sai ka ga yanda za ta koma.
Gaskiya ne. Hajiya Mama, muna miki fatan alkhairi.
Insha Allahu. Ina godiya.
Allah ya baki kariya aikinki.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo ci gaba a wannan gidan TV na ARTV.
Amin ya Allah.
Muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya, sai ki sallama da al'ummar duniya baki ɗaya.
To na gode, na gode al'ummar duniya gaba ɗaya da Najeriya, kuma musamman na jihar Kano, wanda muna nan cikin Arewa 24 inda suka gaito don tattaunawa da ni akan 'yan wasu batutuwa. Na gode, Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya fitar da mu daga cikin matsananciyar rayuwa da aka shiga ciki yanzu.
Amin.
Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya dube mu, ya haɗa mu da shugabanni na gari.
Amin. Amin.
Bisalam.
Amin ya Allah. Muna godiya duka duka. A haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum, Aisha Lawan ke shiryawa, Kedi ke bada umarni, Tiwa Shaba ya gabatar. Nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
A to maraba masu kallo, barka mu shigowa zangon nan na fagen nishaɗi, inda muke kasancewa da baƙi daga bisani mu tattauna da su, a ƙarshe mu kasance a dandalin da su nishaɗantar da mu. A yau mun karɓi bakuncin Abba Indodo. Abba, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da cewa.
Abba Indodo dai mawaƙi ne kuma sabon ɗan Kannywood, sannan ɗan downloading. Mutanen da aka sha fama da su a baya. Abba, barka da kasancewa tare da mu.
Barkanka da gida.
Ka fara waƙa, daga lokacin da ka fara kawo yanzu aƙalla zai ɗauki shekara nawa?
Eto, idan dai ba manta ba gaskiya, Daga lokacin da na fara waƙa kawo yanzu, akalla za a iya ɗaukan shekara kamar 7 haka.
Shekara 7. A tsawon shekara 7 ɗin nan, yaushe ka yanke shawarar cewa bari ka fara fitowa a harkan fina-finai?
Insha Allah. Na'am. Eh to, gaskiya dai kusan zan iya cima daga kan ni na daɗe ina da sha'awan fim gaskiya. So amma ka san shi komai dama ne. Daga lokacin da kake da damar yin abu, ko kuma in ce in dama ta zo maka, so ka samu, sai ya kamata ka yi amfani da ita. Gaskiya dai lokacin da na fara son in yi fim kusan bai fi shekara 3 baya ba.
Bai fi shekara 3 baya ba.
Eh, eh.
A wasu da dama a bayan fage suna maka kallo wanda kana yanayi, yanayi zan ce yanayi da Ɗan Liti na cikin shirin Kwana 90. Akwai alaƙa tsakaninka da shi ko kuma dai kawai dai yanayi ne na kama ta zo ɗaya?
To gaskiya dai ba zan ce akwai alaƙa tsakaninmu ba, inda ka cire alaƙa ta musulunci, amma kusan a cikin wanda suka yi min wannan maganar ba zan iya cewa kai ne adadin mutum na nawa ba. Saboda an sassame ni, hatta ma kaga a wajen sana'ata ta downloading, akwai mutane da dama, ina ga in ban manta ba akwai lokutan da sukan ɗan tafi hutu. Haka once kawai mutum zai zo ya ce wai yaushe za mu dawo Kwana 90, yaushe za mu dawo Kwana 90. To ni kuma sai na ga kamar babu ni a ciki, kuma bana ɗaya daga ciki, yanayi ne dai kawai. So kawai tun ina ɗan mazewa ma abin, to ƙarshe sai na bi kaman a haka.
Eh, kake yin me ake sojan gona.
Sojan gona, kaga kenan.
To Ɗan Liti zai ƙara ka da alama. Waƙoƙin da kake yi, wani irin salon waƙoƙi kake yi? An ce Abba Indodo. Akwai wani mawaƙi dai da muka sani da ɗan Indo. Irin yanayin waƙoƙinsa kake yi ko kuma a ina ma aka yi a ragaya?
Gaskiya dai ni na fi ƙarfi a ɓangaren waƙoƙin soyayya.
To.
Eh, ka san mu duk inda so yake muna gurin. Yana ɗauke ƙafa sai mu taka.
Ka ce ku ne L ɗin farko ko kuma O ɗin?
In ka kalli zubi na ma za ka ga yanayin launin L gare ni.
Waƙoƙin soyayya, mawaƙa da dama suna yin waƙoƙin soyayya kuma kowa da kalan saƙon da yake isarwa a cikin irin waƙoƙinsa. Kai wani irin saƙonni kake turawa?
To, ka san so dai guda ɗaya ne.
Ni dai ban sani ba.
Ka sani mana tunda kai ma.
A'a, ni ban sani ba, kawai dai ina jin ka ni dai.
To, shi so guda ɗaya ne ni a yanda na ɗauka, amma ya ƙunshi abubuwa da dama a ciki. Wanda kusan kowane ɓangare, kamar yadda baka isa ka tantance ainihin ga yanda haƙiƙaninsa yake ba. Dole idan ka shiga abin da ka dama ka damo shi za ka ɗauko. To gaskiya ni a ɓangaren abin da na ɗauka a waƙar soyayya kawai isar da saƙo ya za a yi, no matter what, no matter how, ganin cewar duk inda masoya suke su kasance masu riƙe alaƙar juna. Bana so in gani al'amarin so yana taɓarɓarewa.
Ba ka son al'amarin so ya taɓarɓare.
Eh.
Wata ran za a haɗu, wata ran za a rabu.
Eh, haka.
Wannan magana ce ta Malam Bahaushe, kuma ka ce ba ka so al'amarin so ya taɓarɓare.
Eh to ai dama shi in dai aka ce an ce zo mu zauna, zo mu saɓa.
Waƙoƙinka da kake yi, akwai waƙoƙin faɗakarwa a ciki, misali wanda za a ce wannan na soyayya ne amma su ma suna faɗakarwa, kuma akwai wani kawai na nau'i na faɗakarwa ko na yabo?
Eh to, gaskiya har da faɗakarwa a cikin al'amuran waƙa, tunda ina kaga har waƙan yabo ina yi. Amma dai gaskiya field ɗina ne a wannan ɓangaren dama batu ne na soyayya.
A cikin waƙoƙin da kai na soyayya, gaya mu suna na guda uku ƙwarara.
Akwai kamar irin Ke Ce Tawa,
Ke Ce Tawa,
Makauniya, da kuma Kalmar So.
Makauniya, Kalmar So. Ya aka yi ta zama Makauniya? Dan ba ni freestyle ɗin Makauniya yadda aka yi ka yi ta.
To, a rerance kenan.
A rerance.
Dama kina ji na, da na sanar da ke sirrin da ke zuciya ta kakaf, sai gashi ke kurma ce.
Ita kurma ce kuma aka yi mata waƙa.
Kuma Eh.
Wannan labari ne ka ƙirƙira ko kuma a'a ita ɗin ka gani kana so kuma makauniya ce, kurma ce, ba yadda za a ta fahimci soyayyar taka?
To ƙirƙirarren labari ne dai gaskiya.
A wane yanayi kake yin waƙa?
Yanayi kamar ya kenan?
Mutum yakan tsinci kanshi yanayin farin ciki yaji zai iya rera waƙa, wani yanayin damuwa kind of.
Eh to gaskiya ni mafi akasari hatta tone, yawanci idan zan fitar da tone, nakan samu idan ina cikin farin ciki ko in na kaɗaita. Sometimes abin da akwai wani ɓangare da mafi akasari kari yakan zo min a yanayin da gaskiya ba zan iya faɗa ma ba, musamman aka ɗan shiga ɗan wani ɗan abu, ka gane ai. To irin wannan dai yanayin gaskiya idan na shiga tone ya fi zo min, musamman ma dai a irin wannan yanayin.
Mutane da dama da suke son su shiga harkan fim, kai ka shigo harkan fim, fina-finai nawa ka yi?
Bai wuce biyu ba gaskiya.
Bai wuce biyu ba.
Eh.
Kana ganin sana'a za ta karɓe ka da kyau?
Insha Allah.
Me fatan ka idan ta karɓe ka?
Fata na shine ina da Kamar
Buri?
Wani buri ne wanda nake da shi, wanda nake ganin cewar kuma idan har na karɓi, akwai abubuwan da dama wanda nake gani ya kamata in kamar in yi raising ɗinsu, ya zamana ni ma na me ma zan ce, ka san Hausar da ga yadda yinta kawai dai ina so ne idan na karɓu, akwai abubuwa da dama wanda kusan wannan kamar na bar wa kaina ne, amma da ikon Allah a hankali a hankali idan Allah ya bayyana da wannan lokacin zan taka rawar gani wajen
sauya fasalin.
Yawwa, kuma harkar ya zamana ni ma na shigo da wani salo da za ta ƙara karɓuwa da kuma kamar an yi mai ake cewa sabunta ko kuma zuwanka da ka san wani abun idan yana kaman a ƙunshe ko kuma ana tafiya a waje guda, wani bayyanarsa a wajen idan ya tsaya ya kalli shi watakan ainihin wannan al'amarin, sai zamana ai shi ma yana da wani abu da zai bayyanar a ciki ta yadda zai fi wannan al'amarin, kamar yayi modernizing.
Mun gane al'amari. Bari mu je hutun gajeren lokaci, mun da mu kasance a fagen dandalin nishaɗi.
Eh, ka gane. Masha Allah.
Masu kallo, kun ji dai Abba na Indodo yadda yake waƙa da kuma yadda ya shigo fim da kafar dama do suna kamanceceniya da shi da Awwalina, ko kuma mu ce ɗan Liti na shirin Kwana 90. Za mu ji hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu kasance da shi a dandalin nishaɗi. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka ambata kafin mu je hutun gajeren lokaci, muna tare dai da na Indodo. Na Indodo, wace waƙa za mu fara da ita a cikin jerin waƙoƙinka?
To, a samun Ina Kike.
Ina Kike? Tana ina to?
Yanzu za ka ganta.
Hadi. To Hadi, a nemo Ina Kike.
Ina kike ne? Ina kike ne? Ina kike ne? Ina kike ne, Sadiqa? Ina kike ne, Sadiqa, ina kike ne? Ni Abba ina kira, zuciyata kanki take faman shauki. Kamar wasa ƙaunar ki na ji ta a zuciya, har ta kai in na zo kwanciya ma ban iya barci. Tunanin yau daban gobe ma haka bana barci. Ke ce maganin dukan damuwa, ki cire na a kunci. Kowa ya taɓa ki to haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba. Na mallaka raina har jini na fansa kanki a bar sona. A bar sona, a bar sona. Yeah. A bar ƙaunata Sadiqa, muradin raina, mai kyawun sura, kyan hali ga daɗin suna, nutsuwa da kamala kuma sannan ba ta da barna. Soyayyar gaskiya a gare ki dole na nuna. In har na rasa ki to rayuwar gaba za na iya ba. Na baki sarautar zuciyata, ja da muje riƙe hannuna. Da ke na amince, rayuwata ni na baki, kuma ne miki alkawari za na kare dukan haƙƙinki. Komai kika nema babu shakka ni ne zan miki. Sama karki ji komai, zuciyata na ƙaunar ki. Ki kira na Hassan Husaina, ni kuma za na kira ki. Mun samu rabauta, zuciyoyi na suna ƙaunar juna. Linzamina, madubi na, Sadiqa take ce. Cikin raina da kalbi na san ki ne yayi kwance. Numfashi na, abin yi na, safiya da maraice. Kin zama gwana fagen ƙauna, mata kin zarce. Zan nuna Ga mai kina da ke a taƙaice, kowa ya guje ni babu laifi, gana a tare da mai sona. Mai sona. Sarautar mata, muradin raina, abar faharina, ke na baiwa dukan sirrina. Cikin kalbina tuni sanki ya zauna, komai kika nema ni zan miki domin ƙauna. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina ɗauke in ganki a gefe na, kin zama uwar ɗana, uwar ɗana.
Abba na Indodo.
Malam Kamai.
Ah, Saddiqa. Ah, wace Saddiqan nan?
To, long story.
Jingina storin ka, wace Saddiqa? Kawai ita ce wanci.
Wannan Sadiqa wata masoyiya ta ce gaskiya ta zahiri.
Ai shikenan. To, na Indodo, wannan waƙa taka ta ba da ma'ana ƙwarai da gaske.
Na gode.
Ita wannan Saddiqa wata masoyiyarka ce, ka burge mu da ka waƙe ta. Wane waƙa za ka ba mu ta ƙarshe?
To yanzu waƙar da zan bayar ta gaba ita ce Makauniya.
Ita ce waƙar Makauniya. Ita Makauniya wata masoyiya ce ta daban?
Eh to, zaka ji yanzu a cikin waƙa da zaka saurara idan ka ji
To ai shikenan. Hadi, zaka ba mu bayanin wace Saddiqa a bayan fage bayan an kammala. Hadi, sannu da
Shi ma zai baka labarin wace ce makauniyar a bayan fage.
Ai shi kenan. To bane sallama da masu kallo, sai na barka da Hadi da sauran masu kallo.
Matsala.
A madadin jagorar shirin da sauran abokan aikinmu na bayan fage da tun daga farkon shirin har kawo yanzu da muka yi tiri-tiri da shi, na tabbatar kun nishaɗantu kuma an ilimantu da abubuwan da muka tattauna. Kuma yana da kyau duk wanda yake da wani abu da ke so ya cimma a ransa ya ƙoƙari ya mai da hankali don ya ga ya cimma wannan abun. Shirye-shiryen Arewa 24 suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand ko kuma YouTube channel. A kowane lokaci za a kalli da abin da ake da buƙata a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Fatan za a yi sallan Juma'a lafiya, mu kwana kalau. Hadi, da kai da na Indodo.
Dodon dai.
Dama kina jina da na sanar da ke sirrin da ke zuciya ta kaka, sai gashi ke kurma ce. Soyayya ta kiɗima mini zuciya ta, ina yin fama, ke ɗai nake so, don Allah daure ki mini alfarma. Ruwan sanki ya kama mini har wuya, dubi zan iya suma. Ki mini agaji da sauri, kugiyar sanki ban in kama. Ciwon da ke raina ke za ki warkar min, zugi ya bar kuna, in babu ke zan zauce. Na miki tanadi a gidana za ki hutawa, ki yarje da ni a cikin ranki in zaunawa. Ki mini lamani hawaye naki in sharewa, cikin sansani ni ke kaɗai nake hangowa. Dama kina jina, saƙon da zan nuna da ido kiyo duba, matsalar kina a makance. Rayuwata na baki, ki riƙe min amanar ta har a cikin ranki. Oh, zuciyata tana son ki, yarje min na zamto uba gun 'ya'yanki. Wasu na kira na mahaukaci ta dalilinki, komai za su ce na ji na gani. Zan aure ki ba da rashin kunne ko idanu ba, Samin ki ne riba don ki riƙe ƙarshen zance. Na ji na gani soyayya gaman jini ce, ni da ke muna kan hanya. Taho mu zarce, duniya ta so ba kunya. Da ke na dace, na faɗa da gaske nake, da gaske nake. Inuwa ta san ki na fake, a ita na fake. Gare ki na zamo miki wawa, makauniya taho gare ni ina san ki. Ya zan ki fuskance ni, alhalin ki rasa ganinki, ta ya za ki saurare ni, kunnen ki baya aiki. A so na zamo majanuni, don Allah ki ban yardar ki, ƙaunar ki ta dame ni, saƙo na zo zan baki. Ta ya za na yi miki nuni bayan baki ji da ganina?